Wato ita masu ma'ila, wato ita gwamnatin shugaba Bola Tinubu, duk da kasancewa cewa mutanen Arewa suka bata ƙuri'a wajen kashi 60 ita wannan gwamnatin ta zo. To amma kai ka ɗauka cewa gwamnatin an aiko ta ne domin ta zo ta lalata mutanen Arewa da kuma ita kanta yankin na arewacin Najeriya. Wato in ka tsaya ka duba da tun da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta zo, wato in ka tsaya ka ɗauki analysis ɗan ƙarami, zai gwada maka cewa kusan ita gwamnatin sharrin ta ga mutanen Arewa da shi kanshi yankin Arewa to ya fi ƙarfin alkhairin da ta zo ma mutanen Arewa da shi da kuma yankin Arewa. Sai ka tambaye ni dalili. Kaga na farko, tun da wannan gwamnatin ta zo, abu na farko da ya fara faruwa ga wannan gwamnatin shine janye tallafin man fetur. Da aka janye wannan tallafin man fetur ɗin, idan ka tsaya ka lura, hatta a farashin gwamnati, farashin arewacin Najeriya ya fi tsada fiye da na kudancin Najeriya. Idan ka tsaya ka lura cewa mafi yawancin production da ake yi a Najeriya daga kudancin ƙasar nan ake yin shi. Saboda ka ɗauko kaya a kawo su arewa, transport money ɗin sun yi tsada a arewa fiye da inda ake yin su. Idan ka tsaya ka ɗauki cewa dukkan Nigerian economy, idan ka ɗauke shi, za ka ga cewa economy ɗin arewa ya fi shan wahala fiye da economy na kudancin ƙasar nan. Saboda idan ka ɗauki alal misali, babban economy ɗin da arewa take takama da shi shine noma da kiwo. Da noma da kiwo tuni tun lokacin gwamnatin Buhari an riga an wulaƙanta su, an ci zarafin su, an lalata su a arewacin Najeriya. Noma bai yiwa, kiwo bai yiwa a arewacin Najeriya. So aka gangaro, aka gangaro, man aka zo aka janye tallafi na wutar lantarki, aka riƙa janye shi da wayau da wayau da dubara, har ta kai level ɗin da kamfanoni da ke da kwai a arewa, saboda lalacewar economy din, production din ya zama too very low, saboda kai kasance ba su iya production, suka kwashe nasu nasu, wasu suka bar ƙasa, wasu kuma su kuma kudancin ƙasar nan. Aka taho, aka taho, Sama'ila, aka zo lokacin da ita kanta wutar lantarkin aka zo aka ɗauki wasu kwanaki da dama babu ita. Duk wasu masu ƙananonin 'yan sana'o'i da ke da kwai, kama da masu nama, masu nono, masu yogurt, masu miye, duka sun riga sun yi stocking al'amuransu. Aka zo aka ɗauke wutan nan kwana da kwanaki ba su yi wani tanadi ba, abubuwan nan suka lalace, masu ƙananan sana'o'i suka ruguje ga baki ɗaya. Aka taho, aka taho, aka zo aka ƙirƙiro wani abu shi Lakurawa, wasu insecurity suka zo su ma arewacin Najeriya. Saboda haka idan ka ɗauki al'amuran ka kalle su, ka kalle su, sai ka ga ita gwamnatin kamar an aiko ta ne domin ta zo ta lalata arewacin Najeriya da mutanen arewacin Najeriya. Har aka zo kan wannan maganar tax reform bill ɗin. Wannan tax reform bill ɗin, abin da zai baka mamaki, gwamnonin da suka hito suka fara kalubalantar wannan aikin, akwai ɗan APC, akwai ɗan PDP, akwai ɗan NPP, akwai kowace jam'iyya da ka sani, akwai kusan wannan gwamnonin nata da ke da kwai arewa. Amma ga baki ɗayansu suka fito, duk da irin yadda suke bauta ma jam'iyya, suka ce wannan abin, wannan karin ba mu yarda da shi ba. Sarakuna suka fito suka ce ba mu yarda da shi ba. Masu ruwa da tsaki suka fito suka ce ba mu yarda da shi ba. Amma abin da zai baka, ita gwamnatin tarayya sai gaugawa take yi cewa sai ta aiwatar da wannan reform bill din. Suna kaga sai ka tunanin cewa a cikin wannan reform bill din, duk irin yadda gwamnati ke kallon ma, in tana kallon akwai wani alfanu ma cikin shi, to al'ummar da take kallon za su amfana da shi sun fito sun ce ba su so. Na menene za ku yi gaggawa sai kun yi wannan abu?
Comrade, a sashe idan aka tabbatar da wannan abu, gwamnati tana ce cewa sai ta yi shi, me kake ganin zai iya faruwa?
To wato ina tabbatar maka idan aka yi wannan reform bill din, kila sai an wayi gari jihohinmu mafi yawancin su ba ma su iya yin albashi. Saboda ɗan ɗaunin da ake badawa shine ake ta ƙoƙarin ake ta bin hanyoyin da za a ga na arewacin Najeriya ya ragu. Kamar yadda in za ka iya tunawa lokacin da aka zo aka yi onshore offshore dichotomy, aka yi wannan doka a National Assembly shekarun bayan da suka wuce, wanda yasa aka zo aka resource control, wanda ya kasance cewa mutanen da ke haƙo man fetur kuɗin su sun sha ban da waɗanda ba su haƙo man fetur. Yanzu an zo an ce duka harajin nan kowace jiha kusan za a iya bata kaso ne daidai da ita yanda ta yi remitting to federal government.
Ya danganta da rawar da jiha ta taka.
Ya danganta ga rawar da jiha ta tara da taka. Kuma mafi yawanci zaka iske manyan kamfanonin gabaki ɗayansu kusan duk ba arewacin Najeriya suke ba. Kuma in ma kana kallon alfanun abun nan ma Sama'ila, sai mutanen da ke yankin nan suka hito suka ɗunguma suka ce ba mu son wannan abun, a jira a bincika a duba me ke cikin shi. Kai gaugawan me kake yi sai ka yi shi.
Kai, to yanzu ina mafita kenan kake?
Wato mafita, al'umma su sani cewa kamar yadda na taɓa zayyanawa, ko sanda aka zo aka yi kwana-kwanan da aka zo aka yi wannan zanga-zanga da ake da kwai, kusan zanga-zangan nan kusan jihohin da ke ƙasar nan gabaki ɗaya aka yi to aka yi zanga-zangan nan. Amma da aka tashi kame, mafi yawancin mutanen da aka yi high court wanda aka yi ta rigima kansu, za ka iske mutanen arewacin Najeriya Kuma yara ƙanana waɗanda ba su ma kai shekarun da suka san ciwon kansu ba, amma aka tattara su aka je aka yi su.
kuma yara ƙanana.
Wannan al'umma suka taka rawa ta gaske har yaran suka samu yancin su. To irin wannan rawai ita ce al'umma ya kamata yin su hito su taka. Wanda zai rubutu ya rubutu, wanda zai magana ya magana, wanda zai bidiyo ya bidiyo. Al'umma su hito su tabbatar da gwamnati cewa in dai dan mu za ku yi wannan abun, to ba mu so, mun yahe shi. Amma abin da zai baka takaici, abin da zai baka haushi, wakilan da muka zaɓa domin su je su kare mutuncinmu, Su ƙara ƙima mu, su ƙara martaba wannan yanki namu. Da san wasu daga cikinsu su ne ake amfani da su domin su tabbatar da cewa sun cuci wannan yankin. Su sani da cewa tarihi ba zai mance cewa duk mutumin da ya bada gudunmuwa aka yi wannan al'amarin ba, tarihi ba zai taɓa mance shi da cewa mutum ne wanda ya bada gudunmuwa 100% don a rusa arewacin Najeriya da al'ummar da ke arewacin Najeriya.
Comrade, bari mu tafi a gurguje. Ka yi magana irin rawar da gwamnoni ke takawa don ganin cewa wannan abu bai yiwu ba. To a nan kuma ɓangaren jihar Katsina, duk yadda jihohi ke ta ƙoƙarin biyan wato kasafin sabon tsarin kasafin kuɗi na naira 70,000 da aka yi magana. Na ji ma'aikata a jihar Katsina ba a biya su ba har yanzu, sannan kuma gwamnatin bata fito ta faɗi cewa ga kila lokacin da za ta biya su ba, wanda hakan kamar har yana suna barazanar shiga yajin aiki. Me za ka ce a nan wajejen?
To, wato wannan kira ne za mu yi ga shi mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya sani cewa wato duk wani al'amari na ci gaba wanda ya tunkaro al'ummar ƙasar nan gabaki ɗaya, jihar Katsina tarihi ya nuna cewa tana ɗaya daga cikin jihohin da ke gaba-gaba wajen takawa al'ummar ta wannan ci gaba. Yanzu aka iya tunawa sanda aka ce a ƙananan hukumomi lokacin Obasanjo, Malam Umar Musa Yar'adua yana ɗaya daga cikin gwamnonin da suka cije ma suka tsaya ganin irin amfanin su waɗannan gundumomin da za su yi ma al'ummar da ke jihar Katsina, har ya kasance ma sai da ta kai da aka kai kamar aka kai ruwa rana tsakanin shi da gwamnatin tarayya kan cewa ya rushe waɗannan ƙananan hukumomi. Idan ka tuna tun da ake tarihin ƙarin albashi a Najeriya gabaki ɗaya, babu inda aka taɓa barin jihar Katsina a sahun baya wajen tabbatar da cewa ta amfanar da al'ummata wajen wannan ƙarin albashin da aka samu. So mai girma gwamna ya kasance zai kasance gwamna na farko, kuma zai kasance mutumin da ya yi abun kunya a matsayin shi na gwamna na farko wanda zai kasance cewa an tunkaro al'umma da ci gaba shi kuma ya noke. Mai girma gwamna ya sani cewa tarihi zai tuna cewa shi ne mutum na farko gwamnan jihar Katsina wanda aka taɓa ƙara ma'aikata albashi shi kuma ya noke ya ƙi yin wannan albashin lokacin da ya kamata ya yi shi. Saboda haka ma'aikatan nan da yake gani, shi da kanshi ya taɓa ikirarin cewa yanda ake biyan mutane lalle lalle ba zai ishi mutane su je su yi hidimar da ya kamata su yi ba. To yanzu lokaci yayi kuma wanda aka ce ga doka za a zo a yi, wadda ita wannan dokar duk yanda mai girma gwamna yake kallanta, ita ce dokar da ta sa yau ake kiran shi gwamnan jihar Katsina, ita ce dokar da take biyan shi albashi a matsayin gwamnan jihar Katsina, ita ce dokar da ta sa mai shi security suke zuwa su zagaye shi a matsayin gwamnan jihar Katsina, ita ce dokar da ta ba shi dama yake fidda kuɗi ya ce ya kashe naira biliyan 30 da wani abu wajen security, ya ce ya hidda kuɗi zai hanyar shargalle, ya ce ya hidda kuɗi zai sa security light. Wa'annan duk waɗannan idan ya ji irin yadda labarai ke zagayawa yanda yake wa'annan kuɗin da aka sassa wajen waɗannan abubuwan, to hankali ma da tunani ba zai ɗauke su ba. Amma na mene ne mai girma gwamna zai ce 'yan naira 70,000 da za a ba ma'aikaci, mai girma gwamna ya zo ya dinga takar kanta? Ya sani cewa al'umma wannan damai haƙƙin su ce, saboda zama aka yi aka duba cewa lalle abin da ake ba su na ɗauni wanda shi ma ya yarda da cewa bai isa su.
Ya yi kaɗan.
Ya yi kaɗan. Saboda haka mai girma gwamna idan ya turje ya ƙi yin wannan abu aka ta yajin aiki, to ya sani cewa shine gwamna na farko da ya yi wannan, tarihi zai tuna shi a matsayin gwamna na farko da ya yi wannan, kuma zai ɓata dangantaka shi da ma'aikatan jihar Katsina, by extension zai ɓata dangantaka shi da al'ummar jihar Katsina, kuma ya sani da cewa akwai ranar ƙin bin dillanci.
To kuma mun gode ƙwarai.